Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na TCR. Farko muhimman kanun su. Ana fargabar samun ƙarancin man fetur yayin da haramcin amfani da tankokin mai masu cin lita 60,000 ya fara aiki. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar aikin hajji ta ƙasar nan ta sanar da fara shirin ɗaukar likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na wucin gadi aiki. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Namibia. Sunana Sadiqa Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ana fargabar shiga matsalar ƙarancin man fetur yayin da haramcin amfani da tankoki masu cin lita 60,000 ya fara aiki daga ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2025. Hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa wato NMDPRA ce ta sanar da haramta amfani da tankokin a titunan ƙasar na makon da ya gabata. Wata majiya ta rawaito cewa hukumar ta ce hakan zai taimaka wajen rage haɗuran gobara da asarar rayuka da ke faruwa sakamakon hatsarin motoci dakon mai. Bayan haramcin da ya fara aiki a ranar 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2025, za a dakatar da motocin da ke ɗaukar fiye da lita 45,000 daga lodin man fetur a ƙarshen shekarar 2025. Sai dai ƙungiyar direbobi ta nuna damuwa kan matakin, tana mai cewa masu jari da suka zuba fiye da naira biliyan 300 a irin motocin na iya fuskantar gagarumar asara. Hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Abia Theodore Orji da ɗansa Chinedum Orji da wasu mutum uku a gaban kotun jihar Abia. Hukumar ta EFCC na zargin mutanen biyar da almundahanar kuɗin jama'a har naira biliyan 47. An kuma zarge su da wawure naira biliyan 13 daga kuɗin bashin Diamond Bank da kuma karkatar da naira biliyan 12 daga kuɗin bashin Paris Club da aka ba wa jihar. Bugu da ƙari, EFCC ta ce waɗanda ake tuhuma sun yi sama da faɗi da naira biliyan 10.5 da aka karɓo rance daga bankin FBN don amfanin jihar Abia da ƙananan hukumominta. Wata ƙididdiga daga Hukumar Kula da Gidajen Gyaran Hali ta ƙasar nan ta nuna cewa kimanin fursunoni 53,254 ne ke jiran a yi musu shari'a a gidajen gyaran hali daban-daban. Wannan dai na ƙunshe ne cikin wani alƙaluma da wata jarida ta tattara a ranar Juma'a waɗanda aka sabunta a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar nan. Ƙididdigar ta nuna cewa jimillar fursunonin da ke tsare a ƙasar nan sun kai 80,300, yayin da fursunoni 26,846 aka riga aka yanke musu hukunci, sauran kuma na dakon yanke hukuncin. A wani labarin kuma, hukumar hajji ta ƙasar ta sanar da shirin ɗaukar likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na wucin gadi domin aikin hajjin shekarar 2025. Hukumar ta buƙaci ƙwararrun ma'aikatan lafiya da ke sha'awar aiki su kasance cikin shirin cike takardun neman aiki a yayin da take daf da ɗaukar ma'aikata aiki. Ana sa ran ɗaukar ma'aikatan lafiya ne domin tabbatar da cewa mahajjata sun samu kulawa ta musamman daga lokacin shirin tafiyarsu har zuwa lokacin dawowarsu. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Mariya Zubair Abubakar daga sashen hulɗa da jama'a na NAHCON ta rattaba hannu a kai. Duk shekara ƙasar nan dai na tura likitoci da sauran ma'aikatan lafiya domin kula da mahajjata yayin aikin hajjin. Hukumar NAHCON ta ce za ta buɗe shafin ɗaukar aikin daga ranar 8 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 domin masu sha'awar neman aiki su cike. A kowace shekara dubban mahajjata na fuskantar matsalolin lafiya sakamakon ɗimbin jama'a da ke taruwa a wuraren ibada. Da ƙetare, an gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Namibia Sam Nujoma, inda shugabannin Afirka suka halarci bikin jana'izar nasa a babban birnin ƙasar na Namibia. Mr. Nujoma, wanda shine shugaban ƙasa na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar, ya rasu ne makonni 2 da suka gabata. Tsohon shugaban mai shekara 95 a duniya ya kasance jigo a gwagwarmayar neman 'yancin ƙasar ta Namibia. An binne Sam Nujoma a maƙabartar 'yan mazan jiya da ke wajen birnin na Namibia, inda a maƙabartar ne ake binne 'yan ƙasar da suka yi gwagwarmaya da sojojin mulkin mallaka na Jamus da mamayar Afirka ta Kudu. Shugaban Namibia na yanzu ma ya jagoranci jana'izar, wanda manyan shugabannin Afirka suka halarta, ciki har da shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa. Shugaba Tinubu kuma ya aike da mataimakinsa Kashim Shettima domin ya wakilce shi. Duka duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa ana fargabar samun ƙarancin man fetur yayin da haramcin amfani da tankokin mai masu cin lita 60,000 ya fara aiki.
A kuma labaran ku ji cewa hukumar aikin hajji ta ƙasar ta sanar da fara shirin ɗaukar likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na wucin gadi aiki. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Namibia. Za ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotannin shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Ramadan Karim.